Turƙashi, rigima kuma yanzu yanzu ta harke tsakanin su kansu 'yan ƙasar Mali. Wannan ƙungiyar ta ta'addanci wacce take amsa sunanta da Azawad, wanda rigima ta ɓarke a tsakaninsu a yanzu haka. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yanzu yanzu rigima ta ɓarke a dangane da 'yan ƙasar Mali waɗanda suke amsa sunansu na Azawad, wa'ana dai buzayen ƙasar Mali, waɗanda suke da marmarin ganin cewa an raba ƙasar Mali ɗin, ko kuma soja shi kansa sojan da yake wakiltar su, wato dai Assimi Goita, ya sauka daga shugabancin ƙasar tashi ta Mali, wanda suka fara yaƙi tsakanin ƙasar Mali ɗin da kuma ita kanta ƙungiyar ta Azawad, ma'ana dai ƙungiyar buzayen Nijar. Ashe ashe dai wai ƙungiyar buzayen Nijar ɗin ma ta kasu kaso kaso ne, wanda waɗansu daga ciki yanzu haka suka yi tawaye, suka nuna ba sa tare da wancan ƙudurin wancan ƙungiyar tasu ta buzaye ta Azawad, wanda suka ce su ba za su iya yadda da a riƙa yaƙar juna ba a cikin ƙasar Nijar, a cikin ƙasar Mali ɗin, duk su dukansu 'yan ƙasa ne. Menene abin da zai sa in sun yaƙi gwamnati, wacce irin riba za su samu? Lallai su suna ganin abin da 'yan uwan nasu suke yi abu ne irin wanda ya zarce doka da ƙa'ida, wanda suka kira da 'yan uwan nasu 'yan ƙungiyar ta Azawad da cewa su dawo cikin wannan gwamnati a ci gaba da tafiya da su kamar yadda aka saba, wanda su kuma suka kafe a titir sai sun yaƙi ita gwamnatin, kuma sai sun haɗa da 'yan uwan nasu buzayen wanda sun nuna ba sa goyon bayan su. To tunda sun nuna ba sa goyon bayan su, to ba sa ƙaunar su kawai, don haka dole sai an yaƙi juna tsakanin su, wanda yanzu su sun nuna suna goyon bayan gwamnatin Assimi Goita, gwamnatin shi kansa mai girma shugaban ƙasar General Assimi Goita, waɗansu kuma sun nuna cewa ba sa goyon bayan General Assimi Goita. Akan hakan dai ake tunanin tsakanin ƙungiyar yanzu haka faɗa zai ɓarke, wanda su kuma su kansu, idan ba ku manta ba, su kansu Azawad ɗin wata babbar ƙungiya ce wacce ta haɗu, wanda har suka mai da kansu sojoji, suna sayan makamai da kaɗan da kaɗan da kaɗan suna ajiyewa, wanda har suka zo suka samu makamai masu tarin yawa, wanda suka adana makamai, wanda suke ganin sun kai ƙarfin da za su iya yaƙar ita kanta ƙasar ta Mali, sun kuma kai ƙarfin da za su iya yaƙar Assimi Goita. Don haka a wannan lokaci dole ne sai an ba su 'yancinsu. In ko ba a ba su 'yancinsu ba, to fa lallai babu shakka akwai babban matsala. Akan hakan suka fara yaƙin, wanda waɗansu 'yan uwan nasu suka nuna ba sa goyon bayan abin da suke a cikin ƙasar ta Mali ko kaɗan, wanda su ma suka nuna to tunda 'yan uwan nasu ba sa goyon bayan su, to lallai sun nuna ba sa kishin yaren nasu na buzaye. Akan haka suke ganin a matsayinsu na ƙungiyar Azawad yanzu dole sai sun yaƙi gwamnatin Assimi Goita, kuma sai sun yaƙi 'yan uwan nasu. Rigima ta zama kaso biyu kamar yadda ta zama kaso uku a kwanan baya tsakanin Ukraine ɗin da kuma ita kanta Mali ɗin da kuma Rasha da kuma ita kanta Azawad ɗin. To masu sauraron mu ne da kullum, wannan duka duka kenan irin turka-turkar yanzu haka da take faruwa a cikin ƙasar ta Mali. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.